أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baitin da za mu tashi a cikin wannan mako wanda jagoranmu ya yi a kan yabon manzon Allah shine Shehu Mushi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa yufidu uluman fa'izatin wa magnaman yubidu jiyushan lidalali a ramrama. Yufidu, wai manzon Allah ya ba da fa'idodin ilimi, ƙaruwa ta ilimi. Idan ka karanta Alkur'ani harafi ɗaya, ka san ladar da za a baka. Idan ka yi sallah, ka san ladar za a baka, lada 25 ko 27. A taƙaice shine ya ba da fa'idodin ilimi. Yufidu ulumar fa'izatin, kuma suna kwaranya fa'idodin, wa magnaman, da kuma ribar ilimi din. Mene ribar ilimi? Ka zauna da Allah lafiya, ranar lahira a ganka tare da masu shiga, tare da wanda zai shiga aljanna tare da manzon Allah. Akwai ribar da tafi wannan? Akwai wata ribar da yau ga ka za ka shiga aljanna tare da annabi?
Babu.
To shine fa'izatin wa magnaman, suna kwaranya da kuma ribar ilimi din. Yubidu jiyushan lidalali a ramrama. Yubidu ɗin nan jiyushan, wai ya yaƙi wata jama'a, amma fasara ya halakar da wata jama'a, lidalali, wadda ta bata gabin Allah, a ramrama ana nufin kasiran, mai yawa ne, shine fasara a ramrama.
Allah biya.
Fa amma hudahul arda karhan wa da'atan, wai a hudahu shiriyar manzan Allah ce. Fa amma arda, shiriyar manzan Allah ta game ƙasa. Duk inda ka je babu da inda da'awar addinin musulunci ba ta isa ba a duniya. Shine shiriyarsa ta game ƙasa gaba ɗaya. Ɗau'an fa amma hudahul arda karhan wa da'atan, ko an ki ko an so, ko da makiyan manzan Allah sun ƙi, ko da makiya addini sun ƙi, da'awar annabi ta kai ko ina. Fa urbun wa ujubun, ya shiryar da Larabawa, ya shiryar da ajamawa, in ma aljanu ne, in ma mutane. Shine fa urbun wa ujubun arshadal kulla, ya shiryar da su dukkan su, amma ma gaba ɗaya. Shehu ya ce abin da ya sa muke taruwa, abin da duk Allah ya bamu, mu yi hidima ga wannan addini, mu yi hidima mu kashe a maulidin manzon Allah don mu nuna soyayyarsa, wa hatta a tana dini. Shi wannan addini na Allah ne, amma ba Allah ne ya zo ya koya wa mutane addini ba. Hanyar manzon Allah ne, shine ya zo da addinin Allah ya koya wa jama'a. Wal ilmu, da ilimin da muka karanta, mu san farilla, mu san sunna, mu san mustahab, duk annabi ne ya koyar da jama'a. Shine wa hatta atana dini wal ilmu wattuqa, da tsoron Allah da shine ake samun biyan buƙatar lahira. Sai ce walillahi shukur, godiya ta tabbata ga Allah da ya bamu wannan annabin. Ga dukkan mai hankali ya yi taro, ya kashe dukiyarsa, ya yi hidima da samuwar manzan Allah. Muhaddama ce godiya ce ta wajibi, amma ga masu arzikin lahira. Wanda baya da arzikin lahira sai ya ce ma bid'a ne. Abinda zai baka mamaki, wai sai ka ji mutum ya ce ai da maulidi gaskiya ne, da sai a gababinsa a cikin addini. In dai komai sai an gababinsa a cikin addini, ai mun makara. Yanzu na akwai ma'aikata gwamnati daga cikinmu, akwai 'yan kasuwa. Sai annabi ya zo ya ce maka kowane mutum ga kalar kasuwa da zai yi. Kamar yanzu a misalance, kowane mai na aikin gwamnati. Idan kana aikin gwamnati, akwai ministry ɗin da kake aiki. Babu mutumin da baya aiki a wani ministry ba. To yanzu a adalce an ce komai sai an gani a rubuce, shi annabi wani ministry ya aiki?
Allahu Akbar.
Kuma ba haramu ba ne ministry, halal ne. Idan an ce komai sai an gani a rubuce shine gaskiya. A adalce, shi manzan Allah lokacin da yana raye, salaransa nawa ne? Salaran manzan Allah nawa ne? Ina so a bani fatawa. To wanda ya zagi maulidi kuma yana ɗaukar salary, ai kai kake babban biɗa. Dan annabi bai ci salary ba, bai aiki a ministry ba. In kuma yayi, faɗa mana salararsa, faɗa mana a ministry ɗin da annabi ya aiki. Amma fa salary gaskiya ne, muna so mu iya ba su amsa ne irin daidai da fahimtar su. To wannan shi ne a wajibi ne maulidin da zai zo mu tashi mu yi himma, kowa ya maulidi ƙofar gidansa. Allah ba shi albarkacin manzan Allah gaba.
Allah saka da alheri.
Shehu sai yake cewa wa qasara final muslimuna, wallahi musulman da daga rayuwarsu zuwa mutuwarsu ba su taɓa ashar ba, ba su taɓa maganar batsa ba, daga tasbihi sai salatin annabi sai kiyaye dokokin Allah. Shehu ya ce a cikin 'yan Tijjaniya waɗannan mazajen suke. Wa inda na a wajenmu ne a yammatu ilmu salihun, shugabannin ilimi wanda suka nufi Allah da ilimin a cikin suke. Kowace ƙasa in ka je, 'yan Tijjaniya sun fi kowa sanin karatu, su ne malaman malamai. Karatun da ya gagari malamai, to a su ake zuwa su zama sun wareware wa sauran malamai karatu. Idan na ɗauko maka asamin yanzu, maulan mu Shak Ɗahiru Usman Bauchi, su da suke raye, da maulan mu Shak Sharif Ibrahim Sale, yanzu an aje su a bango a Najeriya, kai da kanka ma iyanan Najeriya misali, ai in ma kana da malami ɓoye shi za ka yi, ko ba don Allah ba. In kana da kowane malami ɓoye shi za ka yi ba don Allah ba, in dai suna wuri. Sun fi malamin ka ilimi, sun fi shi kwarjini, Allah ya yarda su fiye da yarda da Allah ya malamin ka. In mun yi ƙasa, Shatima Almiskin ɗin nan da Dabta Ahmad ɗan Shak Dahiru Usman Bauchi, su biyu ɗin nan cikin matasan malamai, idan aka ajiye su a bakin fage, iya su biyun nan, daga mafudan rana zuwa faɗin rana, kawai mu ɗan Tijjaniya mu je mu baccin mu, za su wakilci mu. A yammatu ilmu salihun, shugabannin ilimi da shehu yake cewa a cikin mu suke, wanda suka fi kowa sanin karatu cikin 'yan Tijja, haka take ta karrama, an karrama mu da haka ba dan komai ba saboda salatin da muke wa annabi kullum. Kafin in cika wannan hadisi, shehu yana cewa wa yu'tihi minni kulla waqatin bisharatan ila abadal abadi mahadha adai. Yace duk motsi, harkat, sai Allah ya nuna wa manzan Allah bisharar aikan 'yan Tijjaniya, hidimar da muka yi masa. Kowane lokaci, kowane motsawa, mala'iku masu karɓar aiki to sai sun nuna wa Allah, ya nuna wa annabi ga 'yan Tijjaniya miliyokan salatin da suka kawo maka kafin a kai saka.
Allah biya. Allah.
Mu ne kawai kowane tayin mala'iku suna karɓar salatin da muke wa manzan Allah, muna miƙawa Allah, yana masa bushara ga aikin da 'yan Tijjaniya suke maka, ga salatin da suka miƙo maka. Shine wa yudihi minni, Allah zai bashi na'ul izza ce daga gare mu, kulla waqatin, kowane lokaci, bushara na aikin da muke turawa. Yanzu iya.